بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Da godiya, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabon Ubangiji Allah mahalicin kowa da komai, muna yabo gare shi tabaraka wa ta'ala. Ga shi ya rayar da mu mun halarci wannan yini na rana 20 ga wata na tara, watan Ramadan. Cikin uku mun ɗau biyu yau, tunda kwana 30 ne ko 29, kuma gashi mun yi 20. Alhamdulillah lazi bi ni'imatihi tatimmu salihatu. Allah ka sa muna dace kuma mun dace. To alhamdulillah, yau 20 ga Ramadan, watan tara, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam bana shekarunta 1400 da shekara 43, kuma 21 ga wata na Afril, watan huɗu, miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Sashin Kiristoci na ganin bana shekara ce ta 2000 da shekaru 22. To alhamdulillahi, jiya mun riga mun shiga Suratu Sajada a tafsirinmu, kuma muka yi ta karatu sai da muka kai kan aya 21 muka yi matsaya. Gashi kuma da burin yau mu zo mu ɗora, gashi Allah ya ba mu iko mun dawo. Alaramma ya karanta mana ayar ta 22, inda Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya nuna Duk taɓarɓarewar matsayi da lalacewarsa, to wani lalacen na gaba da wani a lalacewa. Mayagun baya duniya su ne azzalumai. To ko azzaluman akwai wanda ya fi wani taɓarɓarewa. Allah ya ce, waman azlamu mimman dhukira bi ayati rabbihi, wane ne ya fi zalunci a azzalumai kamar wanda aka tunatar da shi ba da ka ba bi ayati rabbihi, da ayoyin ubangijinsa Allah Tabaraka wa ta'ala, aka mar wa'azi da alqur'ani, thumma a'rada anha, sa'ilin nan sai bijire gabarin ayoyin, lam ya'mal bi ahkamiha, bai aiki da hukunce-hukuncen ayoyi ba na alqur'ani. To a zalumai dai, duk taɓewar da azalumi yake ciki, wa'annan su ne suka fi kasa kasau a azalumai ɗin. Allah ya nuna wannan abin da suka yi sun cuta wa kansu da kansu. Ba za a yi wa Allah wannan ya bar mutum ba, sai fa in ya tuba ya dawo ga hanya Allah. Saboda haka maɗaukaki ya ce, inna tabbas mu minal mujrimi na ga masu wannan laifi, wato almukazzibi na bihi, masu karyatawa game da ayoyin ubangijin, war rasul, masu karyata manzan da Allah ya aiko da wayannan ayoyi. Li'annahu la jurma ashaddu min zalika, babu wani laifi mafi tsanani kamar awa mutum wa'azi da ayar Allah ya karyata. To a zalumai dai shine hukuwa ta ɓarɓarewa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, lallai mu minal mujrimi na game da masu wannan irin laifi mun taqimun, masu azabar ramuwa ce ta gani ga wani ya ishi na tsoron Allah. Ci gaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Thumma bayyana ta'ala, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin cewa annal qur'ana, lalle alqur'ani, laysa awwalu kitabin munazzal min Allah min Allah, ba fa shine littafi na farko wanda aka saukar da shi ya taho min Allah, daga Allah ba. Duk da soke-soken da Yahudawa suke, Nasarawa suke da sauran kafirai, an haɗu suna taron dangi wai a taru kowa ya ba da nasa karan su yi ta'adi cikin abin da suke suka. Ya za a ce Allah ya saukar da littafi ga mutum da aka san shi kaza kaza? Sai Allah ya raddi ga wannan muguwar farfaganda cewa Alkur'ani fa ba shine farkon littafi da Allah ya sauka ba. A waƙad unzilat kutubun, ba shakka an saukar da littattafa ba ma ɗaya ba. Ja'at bihar rusulu, wanda suka zo da littattafan da aka saukar ɗin manzanni ne na Allah suka zo da shi, min qablihi, gabanin zuwan Alqur'ani, gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya isar da saƙon Alqur'ani. To amma suna nuna kaman wannan sabon abu ne ba a taɓa ji ba. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad ataina Musa kitaba, wallahi tabbas mun baiwa Annabi Musa alkitaba, littafin Attaura. Ai ba shi kaɗai aka saukar ba. Khasahabi dhikri, Allah ya keɓe Attaura da ambato, littifaƙil yahudu wan nasara alal imani biha, dan da Yahudu da Nasara sun haɗa kan cewa sun yarda da Attaura. To shi mashirki da bai da littafi, an tashi za a ba da amsa sai a karya masu tutiyar ilimin da suka ƙyaki da ilimi.
Suna karewa shi ya ba a ta tasa. Saboda haka sun wato wayannan wabin rasul allazi unzilat ilaihi, kowane ɗaya daga cikin littattafan Yahudawa da Nasarawa sun yi ittifaƙi game da wannan manzon da aka saukar da nasa littafin gari shi, wa huwa Musa alaihi salam. Sadaka Yahudi ya yarda da Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam. Nasara ma ya yarda da Annabi Musa alaihi salam. To sai Allah ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin da suke yi wato na ganganci ne. Su ma sun yarda da annabawa, ba kai ne farau ba. Kar ganin suna bijirewa ya dame ka. Fala takun fi miryatin, kar ka kasance cikin wani wata shakka, wato min liqa'ihi, game da saduwa da shi wannan annabi na Allah, Annabi Musa alaihi salam. Za mu yi Isra'i da kai, mu yi mi'iraji, kuma za ka haɗu da Annabi Musa alaihi salam cikin samaniyar da kuka haɗu da shi daren Isra'i. Saboda haka kakkai kwantan wannan. Waje alinahu, mun sanya shi Annabi Musa ɗin ko littafin a taurar da muka saukar masa, shi kansa wannan hudan shiriya ce, wato littafi ne mai nuna hanya, libani Isra'il, ga banu Isra'ila, Yahudawa da Nasara duka. Kama ka hadal Qur'an, kama yadda muka baka wannan Alqur'an, waje alnaka, muka sanya ka, wato auja alna, ko muka sanya shi kansa Alqur'anin shi ma hudan, shiriya ce, wato a menene, li ummatikal mu'minin, ga al'ummarka masu imani. Allah maja'alna minhum. Ci gaba.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
To mutane azalumai da za a karanta musu ayar Allah su iyadda, su ta soke-soke, su kama can su sake can, ba matsaya. To halin da duk wanda ya zo da manzanci ya ta gama da su ke can. Saboda haka isar da saƙon Allah yana buƙatar ƙaƙƙarfan haƙuri da juriya, kuma akwai gwaggwaɓar lada ga annabawa manzanni sa'ilin nan da wanda suka biyo bayansu don sadar da wannan saƙo na Allah. Allah ya ce su kansu Yahuda banu Isra'ila ɗin, waje alna minhum, mun sanya daga cikin bani Isra'ila ɗin, ba zaban baragada muka bar su ba babba ba yaro a zama na 'ya'yan ɗinya kowa da dara ba, ko mun sanya cikinsu a matan akwai shugabanni. Liman ina barka, al'imamu, a'immatu jam'u imam, wato wanda Allah ya sa shi ya zama shugaba a addini musamman na musulunci, to mai girman daraja ne. Jama'a mu daraja limamai, tun da jagororin ɗaga addini, hatta Yahudu da Nasara, Allah ya ce mun sa musu a'immatan limamai, shugabanni. Kowane limami kar ya ja bakinsa ya shiru, ai ta cin duhu, mutane su taɓatan kai, limamai su ja baki su shiru. Allah ya kare mu. Wanda don aka ba shi jagoranci na musulunci ya fito ya ga mutane gaskiya. Tun da wanda suka bi annabawa da gaskiya, hatta a Yahudu da Nasara zamanin Annabi Musa da Annabi Isa, ya haduna, suna shiryar da annasa mutane, ba gaban kansu suke ba, bi amrina, da umarninmu. Amma sun sha wuya fa. Lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri sannan suka iya aikin. Da kun kenan aya wa'azi ba haƙuri, idan sai ka gama karantar da mutane da 'ya'yansu da matansu, sai ka je ka tarar da sai sun yi gungu suna danna maka ashar.
In za ka yi dan Allah ka yi, in dan su ne to sai ka tattara naka ya naka, ka san inda dare ya maka. Da ma da abin da za mu yi, mu yi dan Allah. Yauwa, Allah baya barin nasa. Allah ka mana gata. Su wayannan shugabanni ɗin, wa kanu, sun kasance, ba wai karatu ne ƙar bai ratsa zuciya ba, babu aiki. Wa kanu, su shugabannin sun kasance, bi ayatina, game da ayoyinmu na Attaura, yuqinun, suna da ingantacciyar aƙida, sun yi imani na sakankancewa. Saboda haka duk mutumin da zai zama liman, to ka a sa mara aƙida, mai shakka shakka ba liman ba. Yawa, mai aƙida banza wanda zai ce da kafiri da musulmi duk ɗaya ne a gurinsa, to bai zama ma musulmin ba, balle ya zama liman. Yawa, dan ya ja da Allah. Allah ya kare mu. Ci gaba.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Kowa da nagari da mugu, wannan duniyar gaba ɗaya da ba mana. Wanda ya halitta mu ya kawo mu shine Allah, kuma bai ajiye ta gidan dawama ba, wata rana sai labari. Kuma bayan Allah ya karɓi rayuwar bayi, akwai ran da zai tayar da bayi ya yi hisabi. Allah ka mana hisaban yasira. Lamma bayana ta'ala, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin annal qur'ana, lalle alqur'ani, laisa bi bida'in, ba farau ba ne, ba ƙagowa aka yi wani abin da ba a taɓa yi ba. Wa kazalikar rasul, haka ma Allah ya aiko da jakada ya isar da saƙon Allah, nan ma ba farau ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato shi kansa, laisa bi awwali rasulin min Allah, ba shine fa farkon manzo daga Allah ba, amma shine cikamakin annaba, shugaban manzanni. Falaqad jaa Musa bi kitabin misli kitabihi. Tabbas Annabi Musa ma ya zo da wani littafi, shine Attaura, kwatankwacin littafin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na Alqur'ani. Alqur'anin kuma shine jagaba, ya haɗa duk littattafan farko, ya ƙunshe su, shine saƙon da ba wani saƙon da zai zo ya warware shi. Sai Allah salahu ya kwantar da hankali, wa haddada a ada'ahu, ya razanar da masu gaba da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna rabbaka, lallai Ubangijinka ya Rasulallah, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, huwa, shi Allah, yafsilu bainahum, zai yi hukuncin da zai rarraba tsakanin nagari da mugu, tsakanin mai imani da kafiri daban-daban. Yafsilu, zai raba. Wanda ya ce ya haɗe fa, to da Allah yake ja, kuma ya yi tsararo. Don Ubangiji zai wannan abin yawmal ƙiyamata, ranar tashin ƙiyama, fi ma kanu fi yakhtalifun, akan abin da wato a kansa ne suke saba wa juna. Nagari masu imani musulmi, mu yi imani. To kaga mai imani ya saba da wanda bai yi imanin ba. Saboda haka imani bil kitabi wa adamil imani daban-daban yake. To Allah ka sa mu tabbata muna ga masu imani. Allah ka nesanta mu daga lashe-lashe. Allah ka nesanta mu daga 'yan NGO masu karɓan kuɗin kafirai suna ta'adi. Ta'adinsu Allah ka kasara shi. Ci gaba.
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
To Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce mene? Aya ta nawa?
Ya ce awalam yahdi lahum, shin ba abu ne wanda zai nuna musu hanya wacce za ta amfane su ba su sa hankali su lura? Kam ahlakana min qablihim, ai da yawa muka halakar gabanin zuwan kafiran yanzu. Wato an halakar da masu yawa min alquruni, ƙarni bayan ƙarni. Shekarun ake nufi a al'ummomin da suka rayu a kowane ƙarni, sai Allah ya halakar da su bi kufrihim, sabila da kafircinsu. To an da so samu ne gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Kuma mai tutiya yana wata takama, yana tafiya yana kakkantarewa, yana ce in dai kuɗi na magani sai sun hana wa'azi, sai sun yi menene. To wayancan da suka fi ku kafircin na da, suka fi ku kuɗin na da, kafiran da da suka fi ku riƙe madafan mulkin, a yau ba ɗaya ba su ba sare sarinsu, don sun mutu sun zama ƙasa. Yamshuna na yanzu suna tafiya wato fi masakinihim, a inda da nan gidajen wancan ɗin kenan. To ta inda gidan wancan ma gashi ta kai kake bi kana wucewa, to naka fake-fake ne zai gagara, kai ma wata ran akan naka za a yi yawo. To da ya kamata ka yi tunanin wanda ya fi ka tunƙawan kabarinsa ta kai kake bi, sani ne baka yi ba. Inna fi zalika, lalle cikin wa'yancan bayanai, la'ayat, wallahi akwai dalilai, akwai ayoyi, ala sidiqir rusuli, akan cewa lalle manzannin da suka zo daga Allah wallahi sun zo da gaskiya. Wa ma ja'u bihi, kuma lalle manzanni abin da suka zo da shi na littattafan Allah gaskiya ce. Afala yasma'un, duk wannan wa'azin da ake ana tunatar da mutane ga tarihi, duk da haka ba sa ji. Ci gaba.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
To kun gani, fi sabilillahi, wani ma an ka tsawon rai sai ka dinga bin wayansu layukan a garin da da aka tashi kana yaro, sai ka ce da mai kuɗin garin nan da gidansa a can yake, ya zama kango. Wala Allah ya yi rantse-rantse, al-yaminul fajira ta da'ud diyara balaqiya, da rantsuwar ƙarya tana an yawa mai rantsuwar ƙaryan bala'i, ya zama bayan ya mutu ma gidansa sai ya zamanto wani filin ƙwallo, ko gulbi babu, balle ya ce ga 'ya'yansa su ne suke tashe da kaza. Ya ragargaje abin da rantsuwar ƙarya. Allah kiyaye mu. To kaga sai Allah yana nuna in mutum yana tafiya ya riƙa dubawa da su waye a nan kafin shi. Ana wani abu ba ce maka ne yana da kyau ba, amma ni na san akwai wa'azi a ciki. Da an ce wani ya zama shugaban ƙasa ko wani ya zama gwamna, sai a bar wani babban ɗaki sai a jere hotunan shugabannin ƙasa kaman 10 ba ɗaya. An ya ba wa'azi a nan? Ko kuma ana ce maka gwamnan kaza, gwamnan kaza, sai a jere maka 20. In ka zo sai ka gansu. Ban ce haka ya kamata a yi ba, amma akwai aya abun gani ga wani jama'a ya shi wani tsoron Allah. Awalam yarau, shin su ba sa gani ne? Suna ƙoƙari su dangana Allah mai cikakken iko da wani Allah. Ba sa gani ne an na tabbas mu, in ji Ubangiji, na suƙul ma'a, muna wato gargaɗo giragizai ɗauke da ruwa, mu kai shi mu zuba ruwan ilal aradil juruzi, zuwa ga ƙasar da take faƙo, rani ya bi ta kanta ba komai, ta kan gararan ba wanda mai zai zaci nan za a yi shuka ha a yi girbi. Sai mu turo ruwa, sai mu zo mu kwara shi a gurin, sai kaga ta kumbura, an yi shuka ko ba a yi ba, sai kaga kawai tana fitar da tsiri. Kanka ce mene wannan aiki, ta koma kore shar. Aiki daga mai cikakken iko Allahu. Ba sa ganin aikin da muke yi ne? Za a iya ja da Allah ne? Ba zai yiwu ba. Ubangiji a gaba ya ce, Fa nukhruju bihi zar'a, in mun zuba ruwan nan akan wannan ƙasa faƙo, shikenan sai kuma mu fitar bihi da wannan ruwan zar'a, tsiri. Ku kanku nan da aka ganku a cikin hayyacinku, to kun ci ƙwankara ne, ko dawa ko gero ko shinkafa da makamantansu, ko ba haka ba ne? Inda don mutum ka gan shi ya zo ya yi mulmul yana zaune yana hira, cikinsa da girki, ko ana shakka? To sai mu fitar muku da zar'an, kayayyaki, ƙwankara, kasan kwai, kasan kwan kaji, ai yake yin kwan ba kazar ba. To kasan ƙwaya ta gero da alkama da dawa, to a aro wancan kwan ka ce kwan kara, dawa kenan, ko alkama ko shinkafa da ta fito ta ja kara ta yi tsaba, Allah ya sa mata kuma ta kyankyashe, muke surfe mu ci. Da menene? Ni'imar Ubangijinmu. Allah ya ƙara mana gode wa Allah. Allah ya ba mu ikon bauta masa ya karɓa. Allah ya sa mu ci gajiyar musulunci tun daga duniya har gidan aljanna firdaus da rahamar Allah. Saboda haka Ubangiji ya nuna to sun ba sa ganin wannan ne? Ai wannan ya nuna cikakken ikon Allah. Ya zuba ruwa a ƙasa faƙo, ya fitar bihi da ruwan nan zar'an, wato tsiri, ta'kulu minhu, daga jikin 'ya'yan wannan tsiron kuke ci. Yawwa, ta'kulu minhu an'amukum, an'amuhum wa anfusuhum, da dabbobinku na ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki da ku kanku mutanen, to daga wannan tsirin kuke ci. To ko akwai ma'aikatar ƙera ciyawa, ƙera dawa fa, gero fa, alkama fa? Ba ku ji turan wani sashen suna kuka suna ce su da kansu Allah ya kama su, suna antayawa Ukraine wuta, kuma nan ake alkama, suna ƙona gonakin, suna ƙona su, muguntar kansu ta koma kansu wala Allah. To sannan kuma suna tuna alkama gurin. To kaga Allah ne ke ciyar da bayi, shi ke shayar da bayi. In kaga abu ya hautsi ne, sanadinsa kafirci, sanadinsa munafinci, sanadinsa fasikanci, rashin yi wa Allah da'a shine bala'in duniya, shine bala'in lahira. Allah ka tsare mu. Ubangiji maɗaukakin sarki bayan ya fitar da wannan da dabbobin ni'imanmu da dabbobin ni'imarsu, su ma kansu kafiran da su karan kansu suke ci, afala yubsirun? Shin to ba sa gani, ba su da basirar da za su gane haka? Don kafirci ya rufe, Allah kiyaye mu. Ci gaba to.
Alhamdulillah, muna cikin wannan masallaci da ya taya muna sauraron darussan karatun Alkur'ani mai girma daga bakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani a Najeriya, hafizahullah. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya zama magaisa a gare shi, Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Alhamdulillah, akramakumullah, akwai wasu bayan Allah da suka cire haƙƙin Allah na zakka. Daga cikin abin da suka cire, sun aikowa cibiyar zakka ta ƙasa da kuma wannan wato makarantar tafsiri da ake gabatarwa a nan yan taya.
Allah saka musu da alheri.
Daga ciki akwai Dr. Abdulkarim Gambabi, cikin haƙƙin Allah da cire ya aiko wa wannan makaranta ta karatun Alkur'ani mai girma ₦300,000.
Allah saka ma da alheri. Allah ya wuƙaƙa dukiyarsa, la yawaita irinsu, musamman a 'yan boko.
Sannan akwai Alhaji Aliyu Muhammad Almuhab, wato kamfanin Almuhab, cikin haƙƙin Allah da suka cire su ma sun aiko da ₦300,000.
Allah saka ma da alheri, Allah ya ƙara buɗa masa, Allah ya ƙara man lafiya.
Ƙarshe, yau tana daga cikin rana da aka ware domin neman taimako bisa sabilillah. Yan agaji da wanda suka saba taimakawa a karɓi taimakon domin Allah kuma a kawo bisa sabilillah. Allah ya saka da alheri.
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
To kafirai duk da gaddamarsu, hujja ta kai hujja, Suka ga duk abin da aka faɗa tabbas gaskiya ce, ba su da yadda za su karɗaɗa su kawo wa ayoyin Allah cikas. To tunda a cikin jawabin da Ubangiji ya saukar cewa ranar tashi alƙiyama Allah zai raba tsakanin muminai da kafirai, tsakanin masu imani na su kankancewa da munafukai, tsakanin masu ɗa'a da fasikai. To ba dama su ce ba zai yiwu ba, don ya nuna irin ikonsa da yadda ya ɗauko ruwa daga sama ya zuba a ƙasa wacce take faƙo, ya fitar da tsirrai da dabbobin ni'ima da mutanen, kowa a ciki yake ci. To ba dama su ce kai wanda yawan nan ba zai iya yin tashin kiyama, sun san lalle za a yi. To da haka zo sai suka ce to a ƙaro wata tambaya kuma, wacce ce? Suka ce waya ƙolo na mata hatsal fat. Sai kuma suna ce to wannan buɗin da za a yi na hukunci a raba nagari da mugu ɗin, to ran nawa ga watan nawa za a yi? Wai mata yaushe ne? In kuntum sadiqin, ku mu'minai ji su kenan, in kun kasance masu gaskiya za a yi tashi alƙiyama, to ku gaya mana ran kaza ga watan kaza. Ci gaba.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Allah ya ce ƙul ya Rasulallah, ka ce yawmul fati, ranar da za a rarraba tsakanin imani da kafirci, tsakanin gaskiya da ƙarya, ranar hisabi, idza jaa, wato kun ɓoye a ranku kenan ba za ku tuba ba sai ran tashin kiyama. To idan wannan rana ta zo, a nan ne za ku yi imani da shi wannan littafin inda mata raunahu, sai kun ga tashin kiyama tukuna ku musulunta. Sai dai wannan ba za ta yi ba. Wannan rana in ta zo fa, la yanfa'u allazina kafaru imanuhum, waɗanda suka kafirta musulunta su ce sun yi imani a filin tashi alkiyama ba zai musu amfani ba, in ji Allah. Wala hum yunzarun, kuma su ba za a bar su a ce su dawo duniya a sake sabon zubi ba, ba kuma za a bar su su shakata ba, ana yin hisabin sai su wuta. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Allah ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam a mayar musu da martani, tunda an karanta musu ayoyin Alqur'ani sun bujire. To sai Allah ya ce fa'arid anhum, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka kau da kai gabarin su, kai buris da su, kama a'radu anil qur'ani, kama yadda suka bijire gabarin Alqur'ani, kai ma kai burus da su, ka rabu da su. Wantazir, kuma ka saurara kawai, ka jira lokacin da azaba za ta sauka musu, don sun riga sun yi abin da dole azaba za ta sauka musu. Kai dai kawai ka jira ka ga yadda azaba za ta sauka musu. Su ma yanzu ba su da wani sauran abin da ya rage. Innahum, lalle su, muntazirun, su ma masu wato jira ne yadda sakamakon zai zo ya mamaye su, ba su da yadda za su yi. Allah ka kare mu da kariyarka. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
To mun zo sura kuma mai girman daraja, Suratul Ahzab. Wannan sura Allah ya wahayinta zuwa ga manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Bayan Allah ya ba shi umarni ya yi ƙaura daga Maka zuwa Madina, ya yi ƙaurar.
To sai Allah ya saukar masa cikin surori, akwai Suratul Ahzab. Dan haka Suratul Ahzab madaniya ce. Wato hiya, ita wannan Suratul Ahzab, 73 aya, ayoyinta 73 ne. Abubuwan da take karantarwa Allah ya yalwata su, shi ya san iyakacin yawansu. Amma kowace sura akwai darasi na musamman da yake shine na kan gaba da take karantarwa. Malam ya ce wa mawdu'uha ar-ra'isi, a karantarwarsa ta kan gaba shine qam'u adatil jahiliya, a kame al'adun jahiliya, a ɗaure su da hujja a yar, don su ne cikas ɗin bawa a rayuwa. Don wanda ka je na ce gargajiya gargajiya, to in ba tuba ba sai ta mar illa. Wato wa izalatiha, a kawar da wannan al'adun gargajiyar, anil mujtama'il Islami, ga duka inda wato ake da zaman tare na musulunci, to kar a bar al'adu suna watayawa a gurin. Kuka yarda da al'adu, gashi Allah ya ba mutane musulunci, sai shaidan ya saɗaɗo ya ci cusa mutane al'adun banza, ya rarraba kansu, ya jefa kalmomin da take masu rushe aƙida, ya ce muku ga mayu nan, ga mayu nan. Ka ji mutum dala jama'a, waye ba mu rai? Waye mai karɓar rai? Wanda ya ce da kuma maye fa, da kaga shi kan ya yi ɓatan kai. Ba mai karɓar ran wani mai rai sai Allah da ya rai ya ba da ran. Saboda haka muguwa al'ada ce mai raba zaman tare na mutane, su riƙa sukan junansu, suna ce wai maye ya ci kulwar wane da wanci. Ka ja wani ya samu banza inda ba a karatu, ya da wani ɗan ƙaho yana busawa a unguwa, ya ce maye ci kulwa, wai ga sarkin mayu zai raba magani. Ya riga ya san wayannan sun riga sun yi batan kai. Yawa, ya ba su tsoro, ya ba su tsoro, yadda ƙasar ɗan corona haka zai yi. Allah ya kiyaye mu. Yawa, idan ya wato in suka zo zaman tare na musulmi, da zarar an fara kawo al'adu, to shikenan maganar idan an yi mutuwa a unguwa, a samu wani bakin gawayi a shashafa wa yara a goshe, wayan fatalwa ta zo ta gansu, to sai gawayin ya kore ta. To kasan dai ba duniyar musulmi ba ce wacce. Al'adu ne masu rushe aƙida, Allah ya kiyaye mu. Ko kuma mutum abu ya kama zai yi rantsuwa, sai ce ya rantse da kabarin uwarsa ko na babansa ko rawanin sarkin musulmi. A cikin wayannan duk gaba ɗaya ina abin rantsuwa? To wanda duk ya tashi zai rantsuwa, man kana halifan fale halub billahi, da dai ya kasance rantsuwa ta kama shi, to sai dai ya rantse da Allah ko siffofin Allah ko ayyukan Ubangiji. Wa kanat fiha ayatul rajm. A Suratul Ahzab akwai ayatul rajm a ciki, amma yanzu ka kama karanta sura haka kare ba za ka ganta ba, don an shafa lafazin an bar hukuncin. Yadda da ayar take shine a shehu wa shekhatu idza zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. A cikin Suratul Ahzab da akwai wannan, sai Allah ya shafi wato lafazin, sai aka bar hukuncin. Wanda yake baligi ya riga zama dattijo, ba yaron da bai balaga ba, ba yarinyar da bata balaga ba, da namiji da mace, idza zanaya, in suka yi zina, farjumuhuma, an kama su da shaidun nan guda huɗu kamar yadda shari'a ta nuna, to ku jefe su. Bala'i ne a cikin al'umma, ran da zina ta yaɗu, to annoba za ta yaɗu, ai ta kashe-kashe.
Kowane minti ya gaji an kashe mutum kaza, an yi kaza, masifar zina, Allah ya kiyaye mu. To sai Allah ya ce a jefe su, wato albatta gaba ɗayansu, ba za a bar ko ɗaya ba. Wannan kisa da aka musu na jifa sakamakon zina, nakalan azaba ce ta gani ga wani ta ishi na tsoron Allah, kuma hukuncin ya zo ne minallahi, daga Allah. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, Hakim, Allah gwani ne, inda ya sa hukunci nan ne ya yi daidai. Saboda haka zakarahu Abubakar, wannan bayanin yana nan, wato bijimin malami Abubakar Ibn al-Ambari ya ambata wannan, ya kuma faɗi inda ya karɓo an Ubay bin Ka'abin, daga Ubay bin Ka'abin. Fa nusikhat, sai aka soke rubutun yadda Allah ya ɗauke shi, kuma sai aka bar hukuncin. Sannan wa an soke tilawataha, wato karantawa, wa baqiya hukmuha, amma hukuncin yana nan. In sun yi yadda ka ji an faɗi yadda za a yi wa wa'annan dattijawa, zan ce ne ko tsofaffi dai, a zaɓi ɗaya. To sai buɗe ta da bismillahir rahmanir rahim. Muna buɗe da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna yadda don mutum ya kai da daraja da ɗaukaka dai, mun san cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da wani mai tsoron Allah da daraja, hatta a annabawa mai manzanni, shine akan gaba. To aƙida fa ta tsoron Allah ba a mata tashin fari a ajiye a huta. Inda Allah ya ba mu ta ɗore ha abada, ba a ajiyarta a ce a tsaya a huta. Taƙawar Ubangiji ba a fasawa. Yanda za ka san haka, ba mai tsoron Allah kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma kyan halinsa da biyayyarsa ga Ubangiji ba wani gurbu-gurbu a ciki. Amma duk da haka sai Ubangiji ya nuna masa lalle ya dawwama akan wannan tsoron Allah nasa don a karantar da duniya gaba ɗaya. Ba a ajiye takawa a ce za a huta. Ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girman daraja, ittaqillah, ka tsare dokokin Allah, wato ka dawwama akan yadda kake bin Ubangiji, ba gudu ba ja da baya. To amma mutanen banza, yaran Iblis, inda duk ka kai wato da daraja da girma, sai sun yi tayi da za su samu dama da sun wa mutum mugun sawarwari. To so da yana kan gaba dai kafirai, fasikai, munafukai. To sai Allah ya ce da manzo alaihi salatu wassalam, wala menin wala tu'il kafirina, kar ka yi wa kafirai da'a, kar ka bi yadda suke so, wal munafiqina, munafiqai kar ka bi su. Ka san lokacin da aka zo ana ce a rufe masallaci, a daina dawafi, ka san wayannan mutanen biyu su suka yi aiki, da kafirai ne da munafukai. Ɗayan kafirin Rasha ne, ɗaya na Amerika, 'yan kwaminis da 'yan jari hujja, sauran kuma yaransu ne na gari kaza da ƙasa kaza. Ko ba haka aka yi ba? To Allah ya nuna kar abu kafiran, kar abu munafukan. Duk wanda ya zo ya maka tayi ya ce daina sallah, kakka bi. Yawwa, dama Allah ya ce kar ka bi kafirai, kar ka bi munafukai. Madaukakin sarki ya ce menene? Inna Allaha, lallai Allah, kana ya kasance aliman, masani ne, bima ya kunu qabla kaunihi, duk abin da zai faru kafin ya faru Allah ya san shi. Lokacin da aka saukar da aya nan, an fara hada-hada corona. Yanzu bayanin ta karka bi kafirai, karka bi munafukai, corona bata shiga ba. To kaga wanda ya faɗa Allah ne, kuma ya san abin duk da zai faru tun kafin ya faru.
Saboda haka ya saukar da alheri. Lokacin da na zo na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, addinin musulunci ya fi mahaifiyata, ya fi mahaifina, ya fi raina, ya fi dukiyata, ya fi ‘ya'yana, ya fi matana. Ba sallata ba ta gwamnatin Amerika ba ce, ba ta gwamnatin Najeriya ba ce, ba ta gwamnatin Saudiya ba ce, ta Allah ce. Saboda haka ni ba zan bar sallah ba, a nan na faɗa. Ko ba haka ba? Amma dai kun san na zagu, na zagu. Suka yi baƙin ciki, mugun baƙin ciki, sai suka tuturo min yadda za a zo wai a ritsa ni. Suka zo suka ce to wai suna tambaya ta a gaban 'yan sanda, a gaban sojoji, a gaban kaza, ya aka yi ka gane? Kaji ba fa cewa aka yi ba a yi ba, ba haka ba ne. Ba su ce min ba, na ce ƙarya ne. Sai suka ce ya aka yi ka gane? Na ce Alƙur'ani nake karantawa. To yanzu wannan maganar aya nan bata nuna wannan ɗin ba. To Allah ya keɓo bayi, Allah ka tabbatar da diga-diganmu akan hanyar addinin ka madaidaiciya. Allah kar ka maimaita corona, Allah ka rushe ta da ita da mutanenta na kusa da na nesa. Masu rabo Allah ka buɗe musu ƙofa su tuba. Yawwa, Ubangiji a gaba ya ce,
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
To aka ga Allah ya gaya wa manzo alaihi salatu wassalam, wala tuɗil kafirina wal munafiki. Allah ya ce kar ka bi kafirai, kar ka bi munafikai. To kaga watakila wannan ya ce to yanzu ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bi kenan? Sai Allah ya ce wattabi, ka bi ma yuha ilaika, abinda aka yi wahayi zuwa gare ka bin rabbika, wanda ya zo daga wajen Ubangijinka, ayil Qur'an, ka bi alqur'ani. Allah na gode maka, amsa ta ta daidai. Inna Allah, lalle Allah kana ya kasance bi ma ta'maluna khabira, wato dangane da abin da kuke aikata daga baki ɗaya talikai, Allah ya san shi ciki da bayi, shine mai ba da labari a kansa. Ci gaba.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
In an maka barazana ka ce za a kashe ka, za a kama ka, corona za ta cinye ka, ga fatalwa can gaca. Allah ce wata wakkal alallah, ka dogara da Allah fi amrika, cikin al'amarinka, wa kafa billahi wakila, kuma Allah ya isa ya zamanto shine abin dogara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anami sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimah wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amin. Ina zuwa.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.